Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma, mai karantawa Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanun su. Ƙasashen Afirka sun haɗa sabbin wakilan wanzar da zaman lafiya a Congo. Kamfanin mai na Dangote ya ce yana da fetur ɗin da zai ishi Najeriya gaba ɗayanta. Majalisar Malamai ta Jihar Zamfara ta gudanar da taron ƙarawa juna sani akan tafsir a watan Ramadan. Ƙasar Kuwait za ta tallafa wa yara kimanin 200,000 da ba su zuwa makaranta. Shugaba Putin ya ce zai yi wa Amurka tayin haƙar ma'adinai a yankunan Ukraine. Ga cikakkun labarin. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo a wani taron ƙoli na haɗin gwiwa tsakanin shugabannin ƙasashen gabashi da kudancin ƙasashen Afirka sun haɗa sabbin wakilai domin jagorantar sanya ido kan ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Wakilan sun haɗa da tsofaffin shugabannin Kenya da Najeriya da Habasha. Muhimman batutuwan da za su mayar da hankali a zaman lafiyan da ake ci gaba da ƙoƙarin tabbatarwa sun haɗa da aiwatar da tsagaitawar wuta cikin gaggawa da sake buɗe hanyoyin shigowa da kaya domin shigo da kayayyakin jin ƙai. Za kuma su yi ƙoƙarin ƙwato filin sama da ke Goma, ɗaya daga cikin biranen da 'yan tawayen M23 da ke da goyon bayan Rwanda suka ƙwace. Matatar man fetur ta Dangote ta ce tana da fetur mai yawa a lalitarta da zai ishi buƙatun 'yan Najeriya baki ɗaya, kamar yadda shugaban kamfanin Aliko Dangote ya sanar. Da yake magana da manema labarai, Dangote ya ce matatar na da mai sama da lita miliyan 500. Kalaman nasa na zuwa ne daidai lokacin da direbobin manyan motoci masu dakon mai da ke yajin aiki a jihar Legas sakamakon abin da suke kira da cin zali da 'yan sanda ke yi musu a titunan birnin. Dangote ya ƙara da kamfanin na da lita sama da rabin miliyan. Matatar na samar da albarkatu isassu kamar fetur, dizal da kalanzir domin amfanin 'yan Najeriya 100%. Ya faɗa wa tawagar wakilai daga ƙasar Zambiya cewa dama matatar an yi ta ne ba don Najeriya kawai ba, an yi ta ne domin amfanin Afirka gaba ɗaya. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Mani Malam Mummuni shi ne ya jagoranci taron na ƙarawa juna sani wanda Majalisar Malamai reshen jihar Zamfara ta shirya. Malam Mani ya yi kira ga malamai da su nisanta kansu da son zuciya da gudun duniya yayin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a watan Ramadan da ma bayansa. Muƙaddashin gwamnan ya kuma buƙaci malaman da su dage wajen yi wa jihar Zamfara addu'ar samun zaman lafiya mai ɗorewa da ma ƙasa baki ɗaya. Taron ya samu halartar manyan malamai da muƙarraban gwamnati da suka haɗa da kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu Injiniya Ahmad Garba Yandi da kwamishinan lamuran addini Suleiman Gumi da kwamishinan yaɗa labarai Mahmud Muhammad da Malam Ahmad Umar Kanoma, shugaban ƙungiyar Ulama ta jihar Zamfara, da Alhaji Garba Muhammad Sarkin Kudu Atu 11 Sarkin Ɗan Sadau da dai sauran muhimman mutane. An shawarci masu karɓar fansho na jihar Zamfara waɗanda har yanzu ba su samu kuɗin garatutinsu ba da su ƙara haƙuri domin kwamitin tantancewa yana nan yana iyakar ƙoƙarin shi don tabbatar da kowa ya samu. Shugaban ƙungiyar masu karɓar fansho na jihar Comrade Hassan Muhammad Gusau shi ne ya ba da wannan shawarar a cikin wata hira da suka yi da wakilinmu.
Kwamar Hassan Muhammad Gusau ya ƙara da bayyana jin daɗin 'ya'yan ƙungiyarsa bisa ga dattakon Gwamna Dauda Lawal na cika alkawarin biyan kuɗi na gratuity gare su. Ya ƙara da cewa duba da amincewar da gwamnan ya yi na biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar, su ma suna da yaƙinin cewa har masu karɓar fansho ƙarin zai shafe su.
Duk wanda ya san ma'aikaci ya san ƙarshe ne fenshina. Kuma in shi ma'aikaci bai san cewa zai zama fenshina ba, To ya sauka daga aiki, saboda ko dai ya zo a rai ko a mace, sai an kira shi pensioner. Kaga ashe wanda ya taimaki ma'aikata, ya ba su abin da ya kamata na tallafi, ya dawo taimaki 'yan fensho lokacin da yake taimakon ma'aikata, ba za mu mance da shi ba. Mai girma gwamna, yanzu abin da muka jira ya yi implementing din minimum wage, ya yi implementing, ya yi reviewing na pension na pensioners na jihar Zamfara.
Haka ma, Kwamar Hassan Muhammad Gusau ya buƙaci ma'aikata da masu karɓar fansho da sauran al'ummar jihar Zamfara da su dage da yi wa Gwamna Dauda Lawal addu'o'i don samun nasarar aiwatar da kyawawan manufofinsa ga al'ummar jiha. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, Labaran Al'umma TV.
Jakadan Kuwait a Najeriya, Salim Al-Muzawwin ne ya sanar da yunƙurin yin taron Ranar Ƙasa ta Kuwait karo na 64 da ake gudanarwa a Abuja, kamar yadda kamfanin labarai na Najeriya ya sanar. Al-Muzawwin ya yi bayanin cewa shirin zai taimaka wajen samar da ingantaccen ilimin firamare ga yara, musamman masu lalura ta musamman da mata da ma manya a Kaduna. Hakan na nuna ƙwarin alaƙar daɗewa tsakanin Najeriya da Kuwait, da kuma irin yadda za mu ci gaba da aikin haɗin gwiwa tun daga shekaru 1960 a lokacin da aka gina makarantun Al-Sahab a Kaduna. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce akwai yiwuwar zai iya baiwa Amurka damar haƙar ma'adanai a yankunan Ukraine da ta mamaye. Kalaman nasa na zuwa ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya nemi Ukraine ɗin da ta baiwa ƙasarsa damar tono ma'adanan nata a madadin taimakon da take bata na soji. Cikin wata hira a kafar talabijin, Putin ya ce shirye yake ya baiwa Amurka tayi na albarkatun domin yin aiki tare, ciki har da haƙar ma'adanai a sabbin yankunan Rasha. Tayin zai iya jawo ƙasashen biyu su haɗa gwiwa wajen haƙo ma'adanan aluminium domin taimakawa Amurka shawo kan hauhawar farashi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Ƙasashen Afirka sun naɗa sabbin wakilan wanzar da zaman lafiya a Congo. Kamfanin mai na Dangote ya ce yana da fetur ɗin da zai ishi Najeriya gaba ɗaya. Majalisar Malamai ta Jihar Zamfara ta gudanar da taron ƙarawa juna sani a kan tafsir a watan Ramadan. Ƙasar Kuwait za ta tallafa wa yara sama da 200,000 da ba su zuwa makaranta. Shugaba Putin ya ce zai yi wa Amurka tayin haƙar ma'adanai a yankunan Ukraine. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da kuma assalam.